Alhaji Bala Jungudo, wanda aka fi sani da Bala Baban Nana, me ke tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni, da farin farko sunana Bala Jungudo Baban Nana, wanda ake kiransa Bala Simple, ɗan anguwan Dawaki DC 7 Gombe. Abin da ke tafe da ni shine hattara dai Arewa, saboda halin da Arewa take ciki. Yanzu dai mulki na arewacin Najeriya ne, Arewa ma kuma ta gabas, saboda yamma sun yi, tsakiya ta yi, sauran mu gabas. To al'amura na ƙasar nan da muke ciki a yanayin shugabanci shine nake son mutane su fahimta, su gane. Sarakuna ana kiransu su ne iyayen ƙasa. To a nan Najeriya, a arewacin Najeriya muna da sarakuna guda 30 masu sanda na ɗaya, amma ba sa cikin kundin tsarin mulki a ƙasar, sai dai in fitina ne ta taso ake neman su. Na biyu, muna da sanatoci mutum 57 a Senate, amma kwata-kwata mutum biyar ne na gari a cikinsu. Sannan kuma muna da 'yan majalisa mutum 191, 'yan majalisan wakilai a gare mu a nan arewacin Najeriya. Muna da gwamnoni 19. To amma abin da ke jawo hankalinsu waɗannan mutanenmu da shugabanninmu na Arewa, duk faɗin Arewa a yanzu haka ba mutum ƙwaya ɗaya da zai ce Arewa kalma ɗaya ta tsaya kalma ɗayan. Saboda me yasa? Ƙungiyoyi ƙungiyoyi sun zo sun raba kayunanmu, addinai addinai sun zo sun raba kayunanmu. Amma shi ne nake son mutane su gane, yanzu ba za a koma zaɓe wani iri na kai ba gindi ba ko jam'iyya ba. Yanzu ɗan adam ya kamata mu koma zaɓe. Alal misali, kamar yadda muke son Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya tsaya takara tare da Obi. Waɗannan su ne kamata mu sa a gaba a shugabancin ƙasa, ba wani abu ba.
Bala Jungudo Baban Nana, kana batun cewa 'yan majalisu ba cika samun nagari ba da sauran ƙorafi da yake ba ga dai 'yan majalisun nan dama wakilci aka tura su su yi a majalisa, kuma tunda sun yi wakilcin ba shi kenan ba, sun kai ƙudurin al'umma. Wani abu kuke so 'yan majalisu su yi muku?
To wani wakilci suka yi? Shi idan suka yi wakilci, wani irin ilimi suka samu su kafin su je wannan wajen? Me yasa suka bari primary school malaman su karatun su ya lalace da yadda ake koyarwa? Me yasa secondary school ya lalace? Haka jami'o'in Najeriya ya lalace. Waɗansu al'amura ne da ake ciki wanda a yanzu duka 'yan majalisar nan ina tabbatar musu tsakanina kuma da Allah, Allah ya isar mana domin sun zalunce mu. Wannan abun da Najeriya yanzu ta kiɗime tun da aka shiga mulkin ƙasar nan, aka cire tallafin man fetur, aka cire tallafin ilimi, aka cire tallafin noma, aka cire tallafin aikin Makka na kowane irin addinai ɗin. Wannan fa su iya sani da yawun bakin su aka yi. Babu wani ɗan majalisa ƙwaya ɗaya daidai rana ɗaya ya ɗaga hannu ya ƙalubalanci abin da ake yi. Banda alal misali Ali Ndume, Ɗanjuma Goje, shiru ya raba ka da mutum shine Ibrahim Hassan Dankwambo da Tasha. Waɗannan mutane su ne kaɗai a majalisa da muka ji sun taɓa magana, da kuma wani mutumin Bauchi State. Wannan su ne Kawu Sumaila. Irinsu irinsu su kaɗai suka yi magana a majalisa. Amma abin da nake jawo hankalin ɗan adam ya gane, nake cewa Atiku Abubakar ya fito ya tsaya takara, ba wani abu ba ne. Muna so zai tabbata dama mun gwada cire tallafi ko a cire tallafin za a gane me ake ciki. To yanzu idan an zaɓi Atiku Abubakar da Obi, za a dawo da tallafin man fetur, ilimi da kowane irin abu duk za mu dawo da wannan tallafin da aka cire. Kuma za mu dawo tsaro, tsaro shine a gabanmu kuma shine za mu fara bayarwa a ƙasar nan da izinin Allah. Wannan abin da yake jawo hankalin mutane kenan. Na biyu, a nan Gombe State kuma abun da za mu yi shine ina neman duk wani ɗan Gombe State ya yi ƙoƙari ya je ya gyara ƙuri'ansa, ya tabbatar ya zo ya zaɓi Aliyu Kwambat. Wannan shine ɗan adam wanda duk hannunsa dama ne baya da hannun hagu. Mai taimako ne, mai nema mutane lafiya, mai biya yara ilimi ne, mai yi wa mutane kowane iri ya ba su ruwan sha, ba irin ruwan da aka ja daɗin ko aka hana mu sha ba.
Wai shin
Na biyu, akwai wani ana kiransa Mustapha Aliyu, wanda duk wannan Mustapha Aliyu ne yadda ga Aliyu Kamba yake taimakon jama'a, to Mustapha Aliyu shi ma haka yake, ya taimaka wa marayu, ya ɗinka yara uniform, ya gyara makarantu. Yanzu haka ya ce wa yara za a yi NBAIS, za a je a biya musu kuɗi. Duk wanda yake so ya yi NBAIS, to ya tabbata in ya kusan gama makaranta ya zo a sa sunansa, saboda shi Mustapha Aliyu ya ce da yawa yara. Sannan ya ɗinka yara 'yan primary school uniform, Ya je ya biya mutane kuɗin registration na JAMB, ya sake biyan kuɗin makaranta wa jami'a wa yara talakawa waɗanda marayu na wanda iyayensu ba su da yadda za su yi. Ina
Wai shin wane ne Aliyu Kombat ɗin nan da Baban Nana ya damu a kan shi hakan nan?
Aliyu Kombat. Eh, to Aliyu Kombat wani ɗan adam ne wanda asalinsa ɗan Jan Kai ne. Ya yi primary school a Jan Kai Primary School. Ya yi secondary school a Gandu. Sannan ya sake zuwa ba Dr. Suleiman Kumo, daga nan ya tafi ya yi karatun injinar a Bauchi State University. Daga nan kuma Allah ya kai shi kamar yadda yake ciki. Mutum ne mutumin kirki, mai ilimi ne, mai hannu duka dama.
Ko dai shi Baban Nana ya karɓi wani kaso ne daga wajen Aliyu Kombat da yake ganin cewa bari ya fito ya tabbatu akan wannan mutumi?
To ni dai Aliyu Kombat dai
Wanda hasali ma wasu suna ganin cewa bai ma daga cikin ma waɗanda ma ake batun za su yi takarar gwamna, ko kuma aka ga wasu abu nasu a nune ko a aikace da ya nuna alamun cewa suna da sha'awar takara ko kuma suke ma da gogewa na iya wato riƙe akala. Kana ga shi wannan mutumi da yake magana bai daga cikin irin waɗannan mutane, ta ina za a iya cewa zai fito ya takarar gwamna?
To ta yadda zai fito ya tsaya ya yi takara ta waje guda ɗaya ne don. A gaya min ɗan adam ne da ran da aka haife shi ya tashi ya tsaya ba tare da ya yi rarrafe ba. Duk wani abu, duk wani abu ai koyansa ake yi.
Shi yanzu rarrafen yake kenan. Shi yanzu rarrafen, shi yanzu Aliyu Kombat rarrafen yake yi.
Shi fa ba fa rarrafe yake yi ba, ina nuna maka ɗan adam yadda yake. Ai tun da shiga fagen siyasa, wanda ya je yi firamare, ya yi sakandare, ya tafi jami'a, ai ya gama harkar siyasa.
To mutum dubu nawa suka yi firamare suka yi jami'a a jihar Gombe?
Eh?
A ce kawai don ya yi firamare ya yi jami'a shikenan ya zama ɗan siyasa? Ga 'yan siyasa nan da ake ta ganin walƙiyarsu yana abun nan a jiha kawai.
Ya zama Ai wani irin 'yan siyasa, ɗan dambe kake magana? Ai in ba ɗan dambe ba, mu a nan ba mu san kowa ba sai Aliyu Kombat. Domin Aliyu Kombat ɗin na ce maka fa shine je biya wa mutane makaranta.
Dambe kake magana fa? Akwai ɗan dambe na cikin 'yan siyasar jihar Gombe?
Eh? Akwai ɗan dambe wanda hannunsa baya buɗuwa, a dunƙule yake. Amma wanda in ka ga Aliyu Kombat ka ga auduga, ko ina hannunsa fari ne? Wannan shi nake gaya ma tare da shi Mustapha Aliyu.
Saƙonka a ƙarshe? Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ina jawo hankalin gwamnan Gombe State da ya ji tsoron Allah. Yanzu dai ya ce shi ne limamin a masallaci, amma bai iya suna yanzu fa yana zaman tahiya ne. Sannan ya ɗago daga sujadan da ya yi.
A to kai
Yana zaman yana taso daga sujada tahiya da ya sallama. Shin yanzu ya san wa zai karɓi Gombe State? Ya hana ne mutane neman abinci dare da rana. Sannan yanzu
Ban gane ya hana, yanzu ba aiki a Gombe dare da rana? Mutane duk mutane a kulle suke a cikin gidaje.
ba a aiki dare da rana. Ai duka a kulle suke yanzu.
Baban Nana, mutanen Gombe suna kallon ka, suna jin ka.
Harajin da aka ce an tara a Najeriya aka ce mu ne na biyu, ba tilasta mu ake yi ba? Ai tilasta mu ake yi.
To ku ba abun alfahari ba ne a ce har kun zama na biyu a biyan haraji?
A ba abun alfahari ba ne, a bar kowa ya yi walwala kamar yadda limamin ainihin 'yan siyasa Alhaji Muhammadu Danjuma Goje shine limamin siyasar Gombe State gabaki ɗaya. Sannan ina roƙon Allah minti ɗaya a gare ka, don Allah don Annabi ina kiranka Aliyu Kombat, ina kiranka Mustapha Aliyu. Mustapha Aliyu, Mustapha Aliyu, ko kai ɗan anguwan ajiya ne ko Dawaki da nake ji a wani area ko Shamaki ko Bajoga, don Allah ka fito ka tsaya takara bisa taimakon da kake yi. Kuma yanzu yadda ka tura wannan makaranta na Mala'inna, makarantar allo da na masallacin kace za a gyara, har ka tura injiniyoyinka, to muna godiya Mustapha Aliyu, ina maka godiya. Allah ya raba ka da hau, Allah ya raba ka da fitinan zamanin da muke ciki. Allah baka sa'a a siyasar da kai ne fara yi a yanzu. Allah ba mu zama lafiya a Gombe. Dama kai cikakken ɗan siyasa ne. Haza wasallam, sunana Bala Cingure Baba Nana Sarkin Gombe. Maka godiya da taimakon da kake mana da kuma addu'o'in da kake yi wa Gombe State. Allah ba mu zama lafiya. Haza wassalam.